بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ci gaba da karatunmu na ilimin mustalah hadis daga littafinmu al-Manzumat al-Baiquniya. Duk da muna nan a bayani na muqaddima ne na wannan ilimi, inda muka karanta wasu 'yan abubuwa da suke magana akan ilimin hadisi riwaya wa diraya, wanda kafin nan mun yi magana akan maganan Abu Shama, wanda shine ya gangaro da mu zuwa ga magana akan taqsimul hadithi ila riwayatin wa diraya. A cikin muna daidai magana ne akan me yasa shi Abdullahi ibn Siddiq al-Ghumari ya tafi akan ra'ayin cewa ilmul hadithi riwayatan shine ilimin mustalah al-hadis, wanda ya saba da Ibn al-Akfani, ya saba da dukkan abin da muka sani a yanzu. Duk sanda aka ce ilmul hadisi riwayatan, zaka ji dai wancan tarifin ake kawowa, wanda shine wasu da yawa daga cikin malaman hadisi sun ɗauka ba tare da sun yi ta'aliki ko sun yi taqibi akan wannan maganan ba. Shine nace daga cikin hujjojinsa mafi girma shine malamai da yawa sun rubuta littattafai da wannan sunan, amma kuma suna nufin littattafan ulumul hadith ne. Shamsuddin ibn al-Jazari ya rubuta littafi al-Hidaya fi qawanin riwaya ko fi ilmin riwaya, wanda shi ma ilimi ne na bayani ne akan ilimin mustalah hadis. Sannan al-Hafiz as-Sakhawi ya rubuta sharhi akan wannan littafin al-Ghaya fi sharh al-Hidaya fi qawanin riwaya, wanda yayi ya kaman yayi endorsing, ya yadda ne da abin da shi Ibn al-Jazari ya faɗi akan wannan abin. Sannan Abdul Haqq al-Ishbili shi ma yana da wannan Mukhtasar al-Kifaya fi qawanin riwaya na al-Khatib al-Baghdadi, wanda shi duka dai wannan yana nufin cewa sun yadda da wannan sunan shine suna da ya dace da ilimin hadisi riwaya. Shi kuwa diraya, to wannan ba wani wanda ya sa shi a cikin suna unwanin littafinsa ba, kuma cikin malaman hadisi ba wanda ya shagaltu da tarifinsa, saboda su dama ba sun shagaltu da tarifat ba ne, sun fi shagaltuwa da ainihin wato ilimin su ilmu naqli ne ba ilmu aqli ba ne, shi yasa ba sa shagaltuwa da wa'annan tarifat din tahririn su. Duk da har su ma malaman usul din akwai waɗanda suna ganin cewa ɓata lokaci ne wannan abin da suke ta yi akan tahririn tarifat. A zauna a ce ma huwal kalamu, sai a zo a yi ta tarifi, a yi ta rigima a wajen, a ɓata takardu sama da 100 akan bayani akan ma huwal kalam, wanda a ƙarshe za a gane cewa ma ƙila kalam ɗin kaɗan ya shiga cikin ilimin usul. Shi yasa al-Imam Shatibi ma ya ce shi bai ga amfanin tarifi ba, wanda yake son ya gane tarifi kawai, tarifin abu, ya karanta matsalan kawai zai gane tarifin. Shi yasa bai shagaltu da wannan ba a cikin littafinsa na usul ɗin wanda yake da suna al-Muwafaqat. Mun ji dai yanzu menene ilmul hadithi riwayatan da ilmul hadithi dirayatan. Yanzu za mu shiga akan wane ne ya rubuta wa'annan, ko ya aka yi aka dawwana wa'annan ilmoma, saboda shi ma yana da kyau a bitan shi, mu gani abin da ake faɗi ɗin shine tabbatacce ko akwai ɗan buƙatan dubawa. Ilmul hadithi riwayatan, kamar yadda muka ce, shine ra'ayin Alhafiz Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari, ya ce ilmul hadithi riwayatan shine ilimin mustalah al-hadith. Saboda haka yanzu wane ne ya fara dawwana wannan ilimi? To wanda ya fara dawwana wannan ilimi shine dai kamar yadda abin da Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗi a cikin muqaddimar littafinsa na Nuzhatun Nazar fi Tawdihi Nukhbat al-Fikr, yana cewa farkon ko min awwali man sannafa fi ulum al-hadith al-Qadi Abu Muhammad Abdurrahman ibn Ramahurmuzi. Wannan Alqadi Ar-Ramahurmuzi shine farkon wanda, ko a ce daga farko farkon wanda suka fara rubuta wannan ilimi. Wannan shine abin da Alhafiz Ibn Hajar ya faɗi, kuma ya ce min awwali saboda a san cewa ba wai yana nufin mutlakan babu wanda ya riga shi ba ne, a yana nufin dai daga cikin farko farkon wanda suka fara shine wannan. Amma zai yiwu a sami wani littafin kuma. Sannan Shi ba yana cewa ne wai wannan littafin shine farkon littafin da yayi magana a ulumul hadith ba. Akwai wasu littafai da suka yi magana akan ulumul hadith, mustalahul hadith ɗin nan, amma ba sun yi littafin ne musamman domin magana akan mustalahul hadith ba. Misali, inda zaka duba littafin Imam Shafi'i Ar-Risala, zaka gani akwai bayani sosai na ilimin hadisi, mustalahul hadith. Ya yi magana akan as-sunna, inda yake magana shi akan kamasdarin min masadir tashri, ya magana akan al-ittisal wal inqita, ya magana akan al-ahad wal mutawatir, ya magana akan wasu abubuwa da yawa da suna da alaka da ilimin mustalah hadith ne. Haka nan in ka je littafin al-Imam Tirmidhi, Sunan Tirmidhi, za ka ga a ƙarshe a cikin littafin sa na Ilal ya kawo maganganu da yawa wanda masail ne na ilimin mustalah hadith. In ka je wajen Imamu Muslim, shi ma muqaddiman sa muqaddima ne na ilimin mustalah hadith. To amma ba sun ware littafi ne na musamman domin magana akan wannan ilimin ba, shi yasa ake gabatar da Alqadi Ar-Rama Hurmuzi a matsayin shine ya fara. Bayan shi al-Imam al-Hakim Abu Abdullahi An-Naisaburi ya zo ya rubuta littafin sa Al-Madkhal a Ulumul Hadith. Bayan shi almajirinsa Abu Nu'aym al-Asbahani yayi mustakhraj ga wannan littafin Al-Madkhal. Bayan su an yi ta rubuce-rubuce wanda ba za ka iya cewa daga wane sai wane, daga wane sai wane ba, amma dai a ciki akwai irin littafan Al-Khatib al-Baghdadi, wanda ya rubuta littattafai ne da yawan gaske. Har Abubakar ibn Nukta yana cewa kullu man ansafa wa qalla fannun min funun al-hadith illa wa qad sannafa fihi. Wannan magana Ibn Hajar ne, yana cewa zai wahala ka ga wani ilimi, wani nau'i daga cikin anwa ulumul hadith wanda Imam al-Khatib al-Baghdadi bai rubuta littafi mustaqillan akan shi ba. Shine Abubakar ibn Nukta ya ce kullu man ansafa alima anna al-muhaddithina ba'da al-Khatib iyalun alayhi ko ala kutubihi. Yace duk wanda yayi insafi, wato yayi adalci, zai san cewan duk wani malamin hadisi in dai bayan al-Khatib al-Baghdadi ya zo, to ya san cewa lallai ya dogara akan al-Khatib al-Baghdadi, domin ba za a iya wuce shi ba tare da an bi ta kan shi ba. Shi gada ne wanda sai an bi ta kan shi sannan za a iya wucewa zuwa ga gaba. Sannan akwai irin su Al-Qadi Iyad, Al-Qadi Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsabi, shi ma ya rubuta littafinsa Al-Ilma', wanda shi ma bayani ne akan ilimin mustalah hadith. Haka har aka zo zuwa kan zamanin al-Imam Abu Amr Uthman ibn Abdurrahman al-Shahrazuri, ibn Salah ad-Dimashqi, wanda ya rubuta littafinsa Ma'rifatu Ulum al-Hadith, wanda ya fi shahara da Muqaddimat Ibn Salah, wanda shine littafin da ya tattara mafi yawan abin da ke cikin littattafan baya tare da ƙari akan wasu abubuwa ɗin, tare da kuma ƙoƙarin tsara su. Bayan ya yi wannan littafin kuma sai malamai suka ɗan samu kasala, suka sami shagala, ba su ƙara rubuta wani littafi sabo ba sai face yana da alaƙa da wannan Muqaddimat Ibn Salah ɗin. Aka sami wasu suna sharhin wannan littafin, wasu suna sharhin sharhin littafin, wasu suna ikhtisarin littafin, wato taƙaice shi, wasu kuma suna nazamin littafin, wasu suna istidraki akan littafin, wasu suna difa'i akan littafin. Haka dai kowa dai aka zo aka shagaltu akan wannan littafin. Duk littafan, mafi yawan littafan da muka sani suka shahara sosai, za ka ga suna da alaƙa ne mai ƙarfi da wannan littafi na Ibn Salah, har zuwa zamanin da Hafiz Ibn Hajar ya zo ya yi littafinsa Nukhbatul Fikr fi Mustalahi Ahli al-Athar, ya zo ya yi sharhinsa a cikin Nuzhatun Nazar, wanda shi kuma ya bi wani tsari ne daban saɓanin duk tsarin magabatansa da har Ibn Salah ɗin. Dama ya ce littafin Ibn Salah akwai rauni na tsari, kuma yana da uzuri, ba wai kawai ya yi da gangar ba ne ko ba zai iya ba ne, a'a, saboda sauri ne, domin littafin nasa shiryawa ne kamar tahdhirud dars ne na karatun da zai zo ya gabatar gobe, yakan dan shirya shi da daddare sai ya zo ya gabatar gobe, har littafi ya haɗu, ya kira shi da suna Ma'rifatu Ulumil Hadith. Wannan shine farkon asalin tarihin wannan ilimi na ilmul hadithi riwayatan. In na ce riwayatan, ina nufin a mazhaban da muke tafiya a kai na Alhafiz Abdullahi ibn Siddiq al-Ghumari. Shi kuma ilmul hadithi dirayatan, wanda shine ilimin matanin hadisi, tattara shi, yanzu wa ya fara wannan? Kuma mun sani abin da ya shahara shine lallai Ibnu Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Abdullah ibn Muslim az-Zuhri, shine ya fara tattara. Al-Imam As-Suyuti a cikin littafin sana Na Alfiya yana cewa awwalu jami'il hadithi wal athar Ibnu Shihab amiran lahu Umar, wa awwalul jami'i lil abwabi jama'atun fil asri dhu iqtirabi kabni Jurayj wa Hushaym Malik wa Ma'mar wa walad al Mubaraki. Haka dai har zuwa ƙarshen sa. Yana cewa wato farkon wanda ya fara dawwana wannan ilimi shine Ibnu Shihab az-Zuhri da umarni na Umar ibn Abdul Aziz. Duk da yake a cikin Sahihul Bukhari akwai wata riwaya da ta nuna cewa Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta littafi zuwa ga Abubakar ibn Hazm cewa da Allah ya tattara hadisai da suke wajensa, wato wajen al'ummansa, ya tattara su saboda fa inni khiftu durus al-ilmi wa dhahaba ahlihi ko wa dhahaba al-ulama, ina tsoron na ga malamai sun fara tafiya, hadisin ina tsoron ya ɓace, saboda haka a tattara. To wannan riwayan akwai ta, to ba mu sani ba ya rubuta ko bai rubuta ba, wannan shine. Amma dai abin da ya shahara shine Ibnu Shihab az-Zuhri shine farkon wanda ya fara. Duk da yake shi akwai wani malami, shi dai wannan Abdullahi ibn Siddiq al-Ghumari, yana cewa ya tsinci wata daƙiƙa min daqa'iq a cikin wannan littafin na At-Tabaqat libn Sa'ad. Ya ga wata riwaya da take cewa kaka mahaifin Umar ibn Abdulaziz, wato Abdulaziz ibn Marwan, lokacin yana gwamna a garin Makka, ya sa wani abokinsa, abokin karatunsa, kafin ya zama gwamna shine abokin karatunsa, na manta sunansa ne, ya sa shi ya tattara masa hadisai na Abu Huraira, saboda ya san shi ya shagaltu da Sayyidina Abu Huraira, yana tattara hadisansa da yawa, ya ce ya tattara masa wannan. To ya kuma tattara ɗin. To idan wannan riwayan, ai wannan hadisin, ai wannan aikin da aka yi, da a ce ya fito ya bayyana, za mu iya cewa wannan shine awwalu man dawwana ilmal hadith, aw man dawwana al haditha, wato wanda ya fara rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin ta'alif. Domin akwai bambanci tsakanin tattara hadisai a matsayin muzakkira da tattarawa a matsayin ta'alif. Tun a zamanin Sayyidina Rasulullah sallama, Abdullah ibn Amr ibn al-As ya tattara hadisan Sayyidina Rasulullah sallam, amma ba ya tattara ne a matsayin ta'alifi wanda zai ba mutane ba, a'a, yana ma rowar wannan rubutun nasa, wannan takaddun nasa. Shi ya rubuta ne a matsayin muzakkiransa. An ce baya rabuwa da akwatin da takaddun suke ciki, ko tafiya ne ko yaƙi zai je, yana tattare da abinsa, yana kaffa kaffa da abinsa. Kaga amma wannan ba yayi ne don amfanan kowa da kowa ba, a'a, yayi ne don shi kada ya riƙa mantawa, ya riƙa dubawa a hankali a hankali. To amma bayansa kuma sannan wasu da yawa sun rubuta littattafai irin wannan, amma don amfanan kansu. Duk wanda ya je gaban malami, in bai da ƙarfin hadda, yana dawwana abin da yake saurara. To wannan duka wannan bai wuce a ce musu muzakkirat na shakhsiyya ba. Amma tadwin wanda za a yi a baiwa mutane su amfana da shi, to shine ake cewa Ibnu Shihab shi ya fara. In kuma wancan ya tabbata an watsa shi na riwayan cewa mahaifinsa Abdulaziz ibn Marwan shi ya sa an yi din kuma an yada, to in ya tabbata zai zama wannan shine farko. Bayan shi Ibnu Shihab az-Zuhri kuma sai wasu da yawa. Shine dai maganan baitin nan na al-Imam Sayyidi: awwalu jami'il hadithi wal athar Ibnu Shihab amiran lahu Umar, yani Umar ibn Abdul Aziz, wa awwalul jami'i lil abwabi jama'atun fil asr dhu iqtirabi. Amma farkon wanda ya fara dawwana littafi, yana dawwana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin talifi, ya kuma sa su akan abwab, babu kaza, babu kaza, babu kaza, ya ce to jama'atun fil asr dhu iqtirabi, jama'a ne da yawa wanda zamanin su ɗaya ne, ba a san wayar ga wani farawa ba, ba a san wayar ga wani gamawa ba, wane ya riga wani farawa ko wani ya riga wani gamawa, dukansu 'yan zamani ɗaya ne, sai dai kawai a faɗa sunayensu a matsayin su ne gaba ɗayansu farkon wanda suka fara ɗin. Ya ce kabni Juraijin, kamar Ibnu Juraij, wa kabni Juraijin wa Hushaimin wa Hushaim wa Ma'mar, Ma'mar ibn Rashid kenan, wa Ma'mar wa Malik, kabni Juraijin wa Hushaimin Malikin wa Ma'marin wa waladil Mubaraki, da Imamu Malik da Abdurrahman ibn Mubarak. Wa'annan su ne farkon wanda suka fara. Ba za a iya cewa wane ne a cikin su ya fara ba. Wannan ma shi ma ya kawo misalai ne kawai, wasu 'yan sunaye ne, amma akwai wasu daban wanda da yake nazami ne ba za a ce dole ya kawo duka ba. Amma inda za a duba sharhinsa na at-Taqrib wa Taysir, wato Tadribur Rawi, za a ga sauran abubuwan, sauran bayanin wanda suka yi a wannan zamanin. Sannan bayan nan ya ce Imam Sayyidi din yake cewa wa awwalul jami'i bi iqtisari ala sahihi faqat al-Bukhari.
Wa muslimun min ba'dihi wal awwalu ala sawabi fi sahihi afdalu. Yace bayan nan kuma sai aka zo aka fara samun wanda suka takaitu, suka ce su hadisai sahihai kadai za su tattara a cikin littafin su. To wanda ya fara wannan aikin shine Abu Muhammad, Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahima ibn al-Mughira al-Bukhari al-Ju'fi. Al-Imam al-Bukhari shine farkon wanda ya fara wannan. Yace shi littafin sa hadisai sahihai kadai zai tara da kissa mai tsawo. Sannan al-Imam Muslim ya biyo bayan shi, amma a inganci to Imam al-Bukhari ya fi Imam Muslim inganci. Amma dukansu in aka haɗa su biyu kuma su ne suke haɗa hadisan da suka fi kowane hadisai inganci. Wannan shine a taƙaice bayanin da za mu yi akan ilimin hadisi riwayatan da ilimin hadisi dirayatan da kuma tarihin fara su a gurguje, wanda ya kamata inda za mu yi muƙaddima mai faɗi ne, za mu yi bayani akan wanda bayan bayanin tarifin su, za mu yi bayani akan wanda ya fara su, sannan masail ɗin da ke ciki, sannan fa'idojin su, sannan da sauransu, kamar da yadda ke cikin wa'innan baitocin na inna mabadi kulli ilmin ashara ɗin nan, wanda ake ce ma al-muqaddima al-ilmiya. To amma za mu tsaya a wannan muƙaddimar ya zama ya wadatar da mu. Abin da ya rage karatu na gaba, za mu yi ɗan bayani takaitacce akan littafin da za mu shiga, wannan almanzumatul baiquniya ɗin, wane ne ya rubuta, menene a cikin littafin, sannan mu shiga cikin littafin kai tsaye. Zuwa haɗuwa na gaba, da fatan Allah ya ba mu iko kuma Allah ya amsa mana daidan da muka yi, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.